Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'far ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta yi watsi da bukatun da Amurka ta gabatar, inda ta gindaya nata sharuɗan kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da matakin ayyana safara ko cinikin bayi a matsayin laifi mafi muni ga ɗan adam. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ta fara wani sabon yunkuri na ɗinke barkar da take fuskanta bayan da kotu ta shawarci da sulhunta rabuwar kawunan 'ya'yanta.
Da aka kawo wannan shawara ɗaya, su ɓangaren shi minista suka yarda cewa yana da kyau mu zauna mu tattauna. Mu ma ɓangaren mu cewa mu ma mun yarda da wannan sulhu ɗin, tunda jam'iyyar mu ɗaya, mu zauna mu tattauna mu fitar da tsare-tsare.
Za kuma mu je Burkina Faso, inda wani reshen ƙungiyar Alka'ida a yankin Sahel ya ɗauki alhakin ƙaddamar da wani harin kwanton ɓauna da sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar. To muna tafe da duk waɗannan da ma wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Wata kotu a Amurka ta yanke hukuncin cewa kamfanin Meta da Google na da laifin sakaci a wata gagarumar shari'a da ta shafi jarabtuwa da amfani da shafin sada zumunta. Wata mata mai shekaru 20 da haihuwa mai suna Kelly ce ta shigar da karar, inda ta alakanta matsalar taɓin hankali da ta samu da yawaitar amfani da kafafen sada zumunta tun tana karama. Kotun ta bayar da umarnin a biya ta diyyar dala miliyan 3. Ana dai ganin wannan shari'ar da aka yi a birnin Los Angeles za ta yi tasiri ga sakamakon dubban shari'o'i makamancin wannan da aka shigar a kan kamfanonin fasaha saboda gazawa wajen kare masu amfani da shafukansu. Kafar yada labarai ta Iran ta ce Tehran ta yi watsi da wani shiri mai ɗauke da abubuwa 15 da Amurka ta gabatar da nufin kawo ƙarshen yaƙin, inda ita kuma ta fitar da wasu muhimman sharuɗa biyar nata. Jami'an Iran sun bayyana bukatun na Amurka a matsayin masu tsauri.
The official said that Iran would end the war only when it decided to do so.
Wakilin BBC ya ce wani jami'in Iran ya bayyana cewa Iran ɗin za ta kawo ƙarshen yaƙin ne a sanda take so ko kuma lokacin da aka cika sharaɗin da ta gindaya. Sharaɗan sun haɗa da biyan diyya daga Amurka da Isra'ila da kuma amincewar ƙasashen duniya wajen tabbatar da iko da 'yancin Iran kan gudanar da mashigar Hormuz. Tun da farko Iran ta zargi Amurka da tattaunawa da kanta kan rikicin da ta fara. Sai dai da alama rahotanni kan tattaunawar sun ɗan kawo kwanciyar hankali a kasuwannin makamashi na duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da matakin ayyana safarar bayi a matsayin laifi ga ɗan adam. Ƙudurin wanda Ghana ta gabatar ya samu goyon bayan ƙasashen Afirka da na yankin Caribbean, wanda ƙarshe ya samu ƙuri'u 123. An samu kuma ƙuri'un rashin amincewa guda uku, sannan wakilai 52 sun ƙauracewa ƙuri'ar.
The transatlantic slave trade took place for more than 300 years.
Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Ablakwa kenan ya ce an shafe fiye da shekaru 300 ana cinikin bayi, kuma har yanzu muna ci gaba da fama da matsalar da hakan ta janyo. Amurka dai ta ki amincewa da ƙudurin, inda ta ce bai kamata a yi amfani da dokokin zamanin yanzu ba wajen hukuncin akan abin da ya faru a baya, sannan ta yi tambayar shin wane ne zai ci moriyar diyya idan za a biya. Tarayyar Turai bata shiga ƙuri'ar ba, amma tana da cewa ba ta goyon bayan bauta. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani ɗan ƙasar Iran da ya halarci zanga-zangar da aka yi a watan Janairu, wanda kuma ya tsere zuwa Turkiyya, ya shaidawa BBC cewa 'yan Iran sun kasance cikin wani tarko tsakanin yaƙi da kuma danniya da zalunci na cikin gida. Kamal Abbasi ya ce shi da sauran waɗanda suka yi zanga-zangar sun yi tunanin cewa shigar Amurka za ta samar musu da 'yanci, amma ba su samu hakan ba. Ya ce mahaifinsa ɗan shekara
Su Started shaking and breaking, and my father
Ya ce tagogin gidan sun fara girgiza suna fashewa, daga nan mahaifin nasa ya kaɗu aka kai shi asibiti, daga baya kuma ya rasu. Ya ce a lokacin da aka kai wa ginin sahari shine ya yanke shawarar barin Iran zuwa Turkiyya. Jami'an ƙungiyar Taliban a gabashin Afghanistan sun ce akalla mutane uku ne aka kashe a hare-haren da sojojin Pakistan suka kai cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Wani mai magana da yawun ƙungiyar a lardin Kunar ya ce an kai musu hari da makamai kusan 85. Wata kafar yaɗa labarai a yankin ta ce an katse wata muhimmiyar hanya a lardin Nuristan da ke makwabtaka da yankin sakamakon aron gama da dakarun Pakistan, lamarin da ya sa mahukunta na ƙasar aika muhimman kayayyakin abinci da magunguna ta jirgin sama. Bangarorin biyu dai sun sanar da tsagaita buɗe wuta ƙarshen watan Ramadan lokacin hutun sallah, amma a yammacin Litinin da ya gabata aka ci gaba da gwabzawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, kafofin yaɗa labaran ƙasar Iran sun ce Tehran ta yi watsi da daftari mai ɗauke da sharuɗa 15 da Amurka ta gabatar da nufin kawo ƙarshen yaƙin, kuma ta mayar da martani da wani daftari nata da ke ɗauke da wasu muhimman sharuɗa biyar. Jami'an Iran sun bayyana sharuɗan da Amurka ta gabatar a matsayin waɗanda suka wuce gona da iri. An ce sharuɗan dakatar da yaƙin da Iran da ita Iran ta gindaya sun haɗa da karɓar diyya daga Amurka da Isra'ila da kuma amincewa ta ci gaba da iko da mashigar Hormuz. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Tun da farko dai Iran ta zargi Amurka da tattaunawa da kanta kan kawo ƙarshen rikicin da ita ce ta fara. Tashar talabijin ta Press TV ta ambato wani babban jami'in tsaron Iran da ba a bayyana sunansa ba yana cewa za a kawo ƙarshen rikicin ne a daidai lokacin da Tehran ta ga dama, kuma ba za a yi haka ba sai an cika duka sharuɗan da ta gindaya. Hakan na zuwa ne bayan wani daftarin zaman lafiya mai sharuɗa 15 da Amurka ta gabatar ga jami'an Iran. Ba dai bayyana cikakken bayani kan abin da daftarin ya kunsa ba, amma an rawaito cewa za a buƙaci Iran ta haƙura da wasu abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da yin watsi da shirinta na nukiliya da kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa wasu ƙungiyoyi a yankin da takaita zangon makamanta masu linzami da kuma bayar da damar a yi amfani da mashigar Hormuz a matsayin yankin teku mai zaman kansa. Wasu 'yan ƙasar Iran dai sun bayyana shakku kan yiwuwar cimma wata yarjejeniya mai ma'ana tsakanin ɓangarorin biyu.
I think Trump is trying his best to find someone.
Ina tsammanin Trump yana iya ƙoƙarinsa don nemo wani daga cikin gwamnatin Iran da zai taimaka masa wurin aiwatar da wani abu makamancin yadda aka yi a Venezuela. Bai damu da mutanen Iran ba. Duk wannan maganar da yake yi na goyon bayan al'ummar Iran duk farfaganda ce.
Supporting the Iranian people is propaganda.
Sai dai duk da rashin tabbas da ake da shi kan yiwuwar tattaunawar, da alama dai fatan yin hakan na kwantar da hankula a kasuwannin makamashi na duniya. A wani ɓangare kuma, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a kudancin ƙasar Lebanon da kuma yankunan kudancin birnin Beirut, yayin da ƙungiyar Hezbollah ta ce har yanzu tana kan kai hare-hare kan sojojin Isra'ila da ke yankin Lebanon da ke kusa da kan iyaka. An yi jana'izar ma'aikatan jinya biyu 'yan ƙasar Lebanon da aka kashe a wani harin da Isra'ila ta kai kai tsaye, inda ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ya kasance ɗan shekara 16 kacal. Ma'aikatar kula da lafiyar jama'a ta Lebanon ta kira kisan da aka yi wasu ma'aikatan lafiya 42 a cikin 'yan makonnin nan da suka gabata a matsayin cin zarafi ga dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. Har-haren bama-bamai da Isra'ila ke kaiwa dai sun kusa katse tsohon birnin Taya da ke kudancin ƙasar daga sauran Lebanon. Amma da yawa daga cikin mazauna ƙasar sun ce ba za su bi umarnin ficewa da Isra'ila ta bayar ba. Ƙasashen Kanada da Faransa da Sifaniya sun yi Allah wadai da aniyar Isra'ila ta mamaye kashi 10% na ƙasar Lebanon har sai an kawar da barazanar Hezbollah, kuma an batu wani ministan Isra'ila yana cewa kamata ya yi a ƙwace yankunan ƙasar har abada.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya, wata babbar kotu a ƙasar ta bayar da umarnin ƙwace dala miliyan 13 daga kamfanin samar da mai da iskar gas na Ocean Gate, wani kamfani da ke da alaƙa da fitacciyar 'yar kasuwar nan Aisha Achimugu. A wani hukunci da mai shari'a Emeka Nwite ya bayar a yau Laraba, ya ce ya amince da buƙatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gabatar na ganin kotu ta ƙwace kuɗaɗen ta baiwa gwamnatin tarayya. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Yayin da yake yanke hukunci kan batun, mai shari'an Nwite ya ce Aisha Achimugu da kamfanin man fetur na Ocean Gate sun gaza gamsar da kotu da hujjojin da suka kamata kan cewar sun sami kuɗin ne ta halattattun hanyoyi.
Haka kuma dogaro da bayanan da lauyan kamfanin OceanGate Darlington Ozumba ya yi na cewar an samar da kuɗin ne daga kyaututtukan da Aisha Achimugu ta samu da kuma wanda ta samu daga ɓangaren iskar gas da kuma harkokin da suka shafi man fetur, sai dai ya gaza samar da gamsassun hujjoji don tabbatar da abin da ya faɗa. Haka kuma alkalin ya ce ɓangaren da ake ƙara sun gaza gabatar da koda mutum guda da ya baiwa Aisha Achimugun kyautar kuɗi da har yawansu ya kai dala miliyan 13 don bayar da shaida a gaban kotu. A cewar alƙalin, kamfanin OceanGate ya gaza gamsar da kotu cewar aikin da suka gudanar shine ya samar da wannan kuɗi, kuma sun gaza nuna yadda aka biya waɗannan kuɗaɗe da yawansu ya kai hakan ko ga abokan cinikayyarsu ko wani. A ranar 22 ga watan Agustan shekara ta 2025 ne dai mai shari'a Nwite ya amince da buƙatar hukumar ta EFCC na umarnin wucin gadi na ƙwace dala miliyan 13 daga hannun kamfanin mai na OceanGate zuwa ga gwamnatin tarayya kan zargin cewar an yi amfani da kuɗin don wasu haramtattun harkoki. Sannan ya tabbatar da cewa dukkan hujjojin da EFCC ta gabatarwa da kotu ta hannun lauyan Rotimi Oyedepo mai mukamin SAN, ciki har da oda ta 46 ƙaramin sashe na 5 cikin baka na dokokin kotun tarayya da sashe na 17 na dokar cin hanci da rashawa ta 2026, an yi la'akari da su wajen bayar da wannan umarni na ƙwace kuɗin. Alkalin ya kuma umarci EFCC da ta wallafa umarnin a shafukan manyan jaridun ƙasar don al'ummar da ke bibiyar wannan batu su ga abin da ake ciki ko suna da wani abu da za su ce a cikin kwanaki 14. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun cin hanci da rashawa sai na siyasa duk a Najeriya, inda babbar jam'iyyar adawa ta PDP a ƙasar ta ce ta fara wani sabon yunkuri na ɗinke barakar da take fuskanta. Shugaban jam'iyyar Tanimu Turaki ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da aka fitar yau a Abuja. Jam'iyyar ta bi zaɓin kotu ne don sulhunta rabuwar kawunan 'ya'yanta, lamarin da ya kai ga shugabancin ta ya rabu gida biyu. Umar Sani mashawarci ne ga shugaban jam'iyyar Tanimu Turaki, kuma ya yi wa Habiba Adamu ƙarin haske game da sanarwar da aka fitar.
Ya yi bayanin cewa yanzu an sami wata kafa kuma an zauna tare da ɗaya ɓangaren kuma an fara tattaunawa, kuma cikin abubuwan da ake tattaunawa yana ganin za a samu maslaha saboda wannan abu daman kotun ɗaukaka ƙara na garin Badan ta ba da wannan shawaran cewa PDP yan uwan juna ne, mu je mu zauna mu sulhunta kanmu.
Ka ce ɗaya ɓangaren, kana nufin ɓangaren da shi ministan Abuja Nyesom Wike ke goyon baya?
Eh, ƙwarai da gaske. An dubi wannan shawara ne saboda an dubi baya an ga akwai mutanen da yawa da suke so su yi amfani da tafarkin wannan jam'iyyar su tsaya takara. Idan muka tsaya muka ce lallai sai mun ci gaba da dagewa, to komi faɗa da za a yi dole sai an dawo an yi sulhu. Da aka kawo wannan shawara, ɗaya su ɓangaren shi minista suka yarda cewa yana da kyau mu zauna mu tattauna. Mu ma ɓangaren mu cewa mu ma mun yarda da wannan sulhu ɗin tunda jam'iyyar mu ɗaya, mu zauna mu tattauna mu fitar da tsare-tsare wanda za mu kai wa kotu, mu ce ma kotu mun zauna mun tattauna kuma mun kai ga wata matsaya. An fara zaman tun jiya da daddare kuma yau ake ci gaba. Yanzu da nake miki magana ma ana nan ana wannan zama. Ana tunanin cewa zuwa dai gobe insha Allah duk sakamakon zaman za a sanar da 'yan jarida, kuma shine za a ɗauka a kai kotun Ibadan idan an samu matsala.
To wani abu ne na daban ake tunanin zai fito, ganin a baya ma an ta yunƙurin samun sulhun amma ba a kai ga gaci ba?
Eh to, a wannan karo dai dole sai an kowane ɓangare sai sun haƙura da wani abu. Dole mukaman za a yi ƙoƙari a rarraba su, kowa ya samu nashi. An haɗa ƙarfi da ƙarfe, wayansu dole su haƙura wanda an zaɓe su a nan ɓangare su haƙura, wayannan kuma su yi haƙuri. Sai a samu a gaggauta a haɗa sannan sai a ɗauka a kai kotu, sai kotu ta gabatar da shi. Kaga kin ga kowa ya samu nasara kenan.
To ganin babbar matsalar tana kan kujerar shugabancin jam'iyyar, shin haka yana nufin shi ɓangaren Tanimu Turaki zai iya haƙurewa ɓangaren Wike?
Ba a kai ga wannan tattaunawan ba, amma abin da za a tattauna ai ba wani ɓangare da zai ce zai cije akan wani bayani. Amma muna kyautata zaton cewa Tanimu Turaki shine za a zaɓa domin Ai dole a duba cancanta, a ga wane ne ya fi cancanta. Shi Abdulrahman ya fi Tanimu Turaki cancanta? In ya fi cancanta shi kenan, in kuma Kabiru Tanimu Turaki ya fi Abdulrahman cancanta, ai dole a haƙura.
Umar Sani kenan, mashawarci ga shugaban jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Turaki. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi Burkina Faso, inda wani reshen ƙungiyar Alka'ida a yankin Sahel mai kirarin jihadi ya ɗauki alhakin ƙaddamar da wani harin kwanton ɓauna a yankin Bagade da ke arewacin Burkina Faso, wanda sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar da mayaƙan sa kai na gwamnati har 20. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ce bayan harin na ranar Lahadi, hukumomin Burkina Faso sun bayyana adadin sojojin da aka kashe ya kai 14, yayin da har yanzu ba a san inda sauran suke ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kafar watsa labarai ta Radio France International ta rawaito cewa harin na ƙungiyar mai tsatsauran ra'ayi ta Jama'atu Nasril Islam wal Muslimin mai kirarin jihadi da ke da alaƙa da Alka'ida da aka kai a yankin na North ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 20. Wani bidiyo da ya kara da shafukan sada zumunta ya nuna yadda wata rundunar sojojin Burkina Faso ke cinna wuta ga wasu sansanoni masu ɗauke da ɗakunan jinka kusa da garin Tagori da sojojin suka bayyana da maɓoyar mayaƙan na rashin ƙungiyar Alka'ida, wanda kwana ɗaya da aukuwar hakan mayaƙan suka yi dakarun na Burkina Faso kwanton ɓauna a daidai wurin tare da kashe da dama daga cikinsu. Kazalika wani bidiyon da mayaƙan na JNIM suka fitar ya nuna gawarwakin sojoji da dama da aka kashe ta hanyar harbi da bindiga. Daga cikin dakarun sojin Burkina Faso da aka kashe har da wani soja da ya bayyana a bidiyon farko lokacin da suke ƙona sansanonin 'yan bindigar. Mayakan kuma da binciken bindigarsa da sauran kayan yaƙin da ke rataye a jikinsa. A watan Fabrairun da ya gabata, ƙungiyar reshen Alka'ida ta ɗauki alhakin kai hare-hare da dama akan sojoji da mayaƙan sa kai na gwamnati. A cewar ƙungiyar ACLED mai zaman kanta da ke sa ido akan lamarin, fiye da mutum 130 aka kashe a cikin ɗan tsokin kwana 10 tare da jikkata wasu da dama. Mahukuntan sojin ƙasar dai ba kasafai suke fitar da bayanai akan har-harin da mayaƙan da ke kirarin jihadi ke kaiwa a yanzu ba. Hasali ma dai suna ci gaba da bayyana cewa suna samun nasarar kwato muhimman wurare da ke hannun ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Wani rahoto da cibiyar Global Terrorism Index mai tattara bayanai akan ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci a duniya ya nuna cewa rabin mace-macen da ake samu masu alaƙa da ta'addanci a duniya a shekarar 2025 sun faru ne a yankin na Sahel, musamman Burkina Faso da Nijar da kuma Mali. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ficewar da ƙasashen uku suka yi daga ƙungiyar ƙasashen Afirka masu tattalin arziki ta ECOWAS ya taka rawa wajen haifar da gibi a ɓangaren haɗin kan yankin, abinda kuma ke daɗa ba ayyukan ta'addanci gindin zama.
Rahoton Zubairu Ahmad kenan. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da matakin ayyana safarar bayi a matsayin laifi mafi muni ga ɗan adam a yayin da ake bikin ranar tunawa da waɗanda lamarin cinikin bayi ya shafa. Ƙudurin, wanda shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya gabatar, ya samu goyon bayan ƙungiyar Tarayyar Afirka, kuma yana da nufin samar da hanyar samun waraka da kuma adalci tare da biyan diyya da kuma dawo da kayayyakin da aka sace. Ga fasarar rahoton Thomas Naadi.
Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya ce ƙudirin zai taimaka wajen dawo da martaba da kuma mutuntaka ga waɗanda bala'in cinikin bayi ya shafa. A gabanin ƙuri'ar ta yau dai, shugaban Mahama ya soki gwamnatin Amurka da kambama batun shafe tarihin baƙar fata, yana mai gargaɗin cewa irin waɗannan manufofi na iya yin tasiri kan sauran gwamnatoci su ma su yi hakan. Kimanin Afirka miliyan 12 ne zuwa 15 aka yi safarar su zuwa yankin Caribbean tsakanin shekara ta 1500 zuwa 1800, kuma aka tilasta musu yin aiki a cikin gonakin rake da na auduga. Kimanin mutane miliyan 2 ne dai suka mutu yayin da ake safararsu a tekun Atlantika. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce illolin cinikin bayi na da matuƙar yawa, kuma galibi ma ba a iya sanin tasirinsu ba. Ya ƙara da cewa ya tarwatsa iyalai tare da cutar da al'umma. Amurka dai ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin, inda ta bayyana cewa a lokacin da aka yi cinikin bai saɓa wa doka ba. Ta kuma bayyana damuwarta akan cewa bayyana cinikin a matsayin cin zarafi mafi girma zai iya rage tsananin wasu miyagun laifuka. Bugu da ƙari, ta yi kirarin cewa ba a san ko wane ne za a biya diya ba, domin ba a fayyace hakan a ƙudurin ba. Ita ma Birtaniya ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin bisa dalilai makamantan haka. Ita kuma Tarayyar Turai da Cyprus ta wakilta ta yi Allah wadai da cinikin bayan, amma ta ƙaurace wa ƙuri'ar baki ɗaya.